An ci amanata akan bidiyon Gwamna Ganduje, ina mai baiwa Ganduje haƙuri akan abin da aka sa na yi masa, cewar Jafar Jafar, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Twitter. A yau ne dai wata jarida Hausa 24 ta yaɗa jita-jita cewa fitaccen ɗan jaridan nan Jafar Jafar ya fito ya baiwa Gwamna Ganduje haƙuri akan bidiyon da ya fitar, wanda jaridar ta bayyana cewa Jafar Jafar shi ya faɗa haka a shafinsa na Twitter. Idan ba ku manta ba, an daɗe ana kai ruwa rana akan wannan batu na faifan bidiyo wanda ake kiransa da bidiyon dala, wanda aka nuno Gwamna Ganduje yana sunkuma dala a cikin aljihunsa. Bidiyon da ya ɗauki hankalin al'ummar duniya a watanni 3 da suka wuce. Kamar yadda kuka sani dai, jaridar Daily Nigerian ita ce da alhakin fitar da wannan bidiyo wanda babban editan kamfanin ya fitar, wato Jafar Jafar. Idan ba ku manta ba dai, wannan faifan bidiyo a makonni 3 da suka wuce hukumar EFCC ta tabbatar da ingancin wannan bidiyo. Kuma a kwanakin baya wata kotu ta yi watsi da karar da Gwamna Ganduje ya kai Jafar Jafar. Tsawon minti 34 dai da fitar da wannan labari na cewar Jafar Jafar ya ba wa Ganduje haƙuri, sai ga Jafar Jafar ɗin ya fito a shafinsa na Facebook yana ƙaryata wannan al'amari, inda yake cewa ga wata ƙarya da wani shafin ƙarya yake yaɗawa. Jafar Jafar ya ce, ban taɓa yin nadamar buga labari ko hoto ko bidiyo da na tabbatar da sahihancinsa ba. Har yanzu ina kan bakana, kuma ina kira ga wannan shafi da su kawo hujjar inda na ƙaryata kaina ko na ba wani haƙuri ko na yi nadama. Rashin yin haka zai sa na ɗauki matakin da doka ta tanada, in ji Jafar Jafar.